Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar musulmin duniya barka da shan ruwa, da fatan kowa ya sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi ayyukanmu a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan Karim. Amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake gabatar muku da sabon littafin nan namu mai suna Ƙaddara Ta Ce a Haka. Wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Maryam Abdulaziz, wato Mai Ƙosai, ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da like da comment da alamar ƙararrawa, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku sauran littattafanmu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Bismillahirrahmanirrahim. Cunkus ƙofar gidan nasu yake da tarin ɗaruruwan mutane, hankalinsu ya kai ƙololuwar tashi matuƙa yayin da zuciyoyinsu suka shiga bugawa suna tambal-tambal. Da sauri Nuriya ta shige cikin gidan, yayin da Gwaggo kam da ƙyar take jefa ƙafafuwanta zuwa cikin gidan Inna. Zaune gaban gawar da an riga an kammala shirya ta tun a asibiti. Nuriya ta ƙarasa da sauri ta sanya hannayenta ta yaye mayafin da ya yi mata shamaki da fuskar gawar. Take fuskar ƙanwarta ta bayyana, ta yi baya da sauri tare da yin zaman dabaru. A haka Gwaggo ta iske ta, ganin fuskar 'yarta kwance cikin makara ya sanya ta mutuwar tsaye. Shigowar mutane huɗu domin ɗaukar gawar shi ne ya dawo da su daga wucin gadin da suka tafi nan. Nuriya ta yi kan gawar tana mai ambaton sunan ƙanwarta, da ƙyar aka kamo ta aka zaunar da ita, nan kuma numfashinta ya ɗauke. Take hankulan mutanen wajen ya tashi. Nan da nan Munira ta wuce samo ruwa don yayyafawa 'yar uwarta. Bayan abubuwa sun ɗan lafa ne Inna ke sanar da su hatsarin da suka yi wanda shi ne ya yi sanadiyyar mutuwar Suhaima, yayin da ita kuma ta ji targaɗe a ƙafa. Sosai kuwa jajanta wa kansu suka kuma sanar da Inna abin da ke faruwa da Baffa. Nan fa hankalin Munira da Inna ya tashi sosai, aka rasa wanda zai rarrashi wani. A gobe ne za a shiga kotu domin an miƙa maganar Baffa kotu, wanda a gobe ne kuma za a soma sauraron shari'a. Abubuwa biyu suka haɗuwar wa Nuriya, rashin Suhaimanta da kuma halin da Baffa yake ciki. Wa za ta kai wa kukanta ne? Wannan wace irin ƙaddara ce haka? An shiga kotu, sai dai alƙali ya ɗage zaman bisa roƙonsa da su Nuriya suka dinga yi a kan a ba su dama su samar da lauya. Haka alƙali ya ɗage shari'ar nan da mako guda. Cike da tunani kala-kala suka dawo gida. Suna zaune a falo, Inna da ta dawo gidan gaba ɗaya, sai Gwaggo suna ɗan taɓa hira jefi-jefi. Munira ta faɗo gidan bakinta ɗauke da ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna suka zuba mata na mujiya suna son sanin abin da ya haifar mata da ambaton haka. Lafiya? Me ke faruwa Munira? Gwaggo ta tambaye ta. Ta ɗan yi shiru na wasu daƙiƙun kafin ta ce, wallahi yanzu Gwaggo nake ganin labari, na ji ana jirgi ya kama da wuta ya fashe kuma mutane ciki sun mutu, wasu ma ba a ga gawarsu ba. Kuma ciki har da Nasir ɗin Nuriya. Me Nasir fa kika ce? Nuriya da fitowarta kenan ta ci karo da abin da Munira ke faɗa. A tare suka juya suna kallonta da za ta zuba wa Munira idanuwa tana son jin kanun labaran da ta zo da shi. A'a, kin ga Nuriya, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu bai mutu ba. Na nan. In kwantar da hankalina fa kika ce Munira? Bacin ke da kanki kika shaida hakan, kika ji kika kuma gani cewar kowa na cikin jirgin ya mutu, wasu ma ba a ga gawarsu ba. Hakan na nufin sun ƙone kenan ƙurmus.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Take ta yanke jiki ta silale zuwa ƙasa tamkar macijiya. A gigice Munira ke jijjiga Nuriya, amma ko sam ko gezau ba ta yi ba. Hamza da ke tsaye bisa kansu, wanda shigowarsa kenan da kiran wayarsa da Munira ta yi, shi ma zuciyarsa cike da jimami da alhinin abin da ya samu abokin nasa yake magana. Munira, samo ruwa a kofi mu gani. Munira ta sauke kan Nuriya da ke cinyarta, ta miƙe da sauri ta nufi kicin. Ba ta ɗau lokaci mai tsayi ba ta dawo hannunta riƙe da kofin ruwa ta miƙa masa, ya amsa yana mai tsiyayawa ruwan cikin tafin hannunsa kana ya soma yayyafawa kan fuskar Nuriya. Ya yi haka sau wajen huɗu amma ba ta motsa ba. Hakan ya sa cewa su fita da ita su wuce asibiti kawai. Suna isa asibiti aka amshe su, yayin da wani likita ya ragamar kula da ita tsawon mintuna 40 har lokaci kuma ba ta farfaɗo ba. Munira kuwa babu abin da take yi sai kuka da shashsheƙa. Tsoronta shi ne kada ta rasa ta. Hamza ne ke ta dauriya da ƙarfin hali rarrashinsu, amma duk da haka duk sun gaza yafewa zuciyoyinsu ruwan salama. Tsawon awa 2 kenan likitan na fama da Nuriya, wacce har lokacin ba ta farka ba. Zuwa wannan lokacin hankalinsu Muniriya yake tashi ainun. Kar dai a ce ita ma ta mutu, idan ta mutu su kuwa yaya za su yi? Wannan wace irin ƙaddara ce ɗawainiya haka da su, daga wannan sai wannan. Ahmad ya shigo jikinsa a sanyaye yana mai tambayar, ya mai jiki? Inna ce ta amsa masa da sauƙi, yayin da su Gwaggo suka kasa furta mishi komi. Ya kalli Hamza da ke raƙwaf a zaune kan benci ya ce da shi, Me likitan ya ce a game da hakan? Hamza ya sauke wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya kana ya ce, to har yanzu dai shiru, babu wani bayani. Ahmad ya buɗe baki da nufin magana, isowar likita wajen ya katse masa maganar. Likita ya dube su kana ya ce, ina son ganin ku a ofis. Daga haka ya wuce hanyar ofis nashi, yayin da su kuma suka mara masa baya. Yana zaune kan kujera, yayin da su ma suka samu waje suka zauna da jiran jin abin da likitan zai ce da su. Likita ya kalle su bayan ya ajiye wata takarda da ta yi wani ɗan rubutu a kai. Ba wata matsala ba ce mai yawa, amma tana da buƙatar samun hutu da kwanciyar hankali, kuma insha Allahu nan ba da jimawa ba za ta farka. Suka sauke ajiyar zuciya tare da yi wa likitan godiya suka fice baya ya damƙa musu takardar magungunan da za su siyo don a yi amfani da su wajen bata. A ɓangaren Nasir kuwa, lokacin da jirginsu ya kama da wuta suna kan saitin tsakiyar wani daji ne, cikin ƙudurar Allah kuma sai ya kuɓutar da shi. Nasir ɗin yayin da yana cikin jirgi ya ji kamar an jefo shi ƙasa. Iskar da take kaɗawa ce ta buge shi har ta farkar da shi daga suman da ya yi. Wurin tsit, ba ka jin motsin komai sai kukan tsuntsaye da ke tashi da tashin sautin iska da ke kaɗawa, yayin da bishiyoyi wajen ke ta faman kaɗawa. A daddafe ya tashi zaune ya jingina jikinsa da wani dutse. Nan ya soma jin kansa na wani irin rasawa tamkar zai fashe, jikinsa ya fara ƙaƙƙarwa tamkar mazari. Haka ya daure ya miƙe yana ɗingishi yana soma tattakawa da sayawansa har Allah ya kawo shi bakin wani rafi. Da ɗiban ruwan ya shiga ya yi yana sha yana watsawa a fuskarsa da jikinsa. Ya ɗaura alwala ba tare da fahimtar ina ne gabas ba.
Ya tada iƙama, ya soma gabatar da sallah a zaune. Nan da nan kuwa wani baccin wahala ya yi awon gaba da shi bayan ya idar da sallah. To masu sauraro, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da like da comment da alamar ƙararrawa, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sauran littattafanmu a nan gaba. Mun gode.